Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da muke tattaunawa da abokan aiki daga ɓangare daban-daban a wannan sana'a ta aikin jarida. Shiri ne wanda muke gayyato 'yan jarida maza da mata daga sassa daban-daban da kuma ɓangare daban-daban sha'anin aikin. Kuma a wannan lokaci muna tare da bako a cikin wannan shiri, ba bako a mujallar Matashiya ba, kasancewar shi ma ɗan gida ne kuma wato tsohon hannu ne, kusan mai gidana ne ma, ba kusan ba, hakan yake a zahiri. Don haka kafin in barku da shi domin ya sallama a gare ku, zan faɗa muku sunansa. Muna tare da Alhaji ko? Alhaji Ibrahim Yaro Dawakin Tofa, ɗan jarida ne wanda ke aiki a wato gidan rediyon tarayya, wato FRCN, amma wanda ke da reshe a jihar Kano wanda aka fi sani da Pyramid Radio. Alhaji Ibrahim Yaro Dawakin Tofa, ko kuma aikin jarida ba malam ba Alhaji. Sai ga sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum masu kallo da sauraro.
To masha Allah. A bisa al'adar wannan shiri, mukan so mu ji takaitaccen tarihin mutum kafin mu ɗunguma ko mu shiga ciki ɓangare na aikin jarida. Ya aka yi aka taso har aka tsinci kai a aikin jarida?
To ni sunana Ibrahim Yaro Dawakin Tofa. Ni an haife ni a cikin garin Dawaki. Wato headquarter ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. A shekara ta 1978. Na yi makarantar primary a garin Dawaki har zuwa ƙaramar secondary. Daga nan na tafi babbar sakandaren kimiyya ta Dawakin Kudu. Bayan na kammala, na je makarantar share fagen shiga jami'a da ke KAS Kano. Daga nan na shiga Jami'ar Bayero, na kammala karatu a Jami'ar Bayero, na yi wa ƙasa hidima a Abuja a kamfanin Daily Trust.
Na'am. To wani fanni aka karanta?
Na karanta Hausa da aikin jarida, Hausa da aikin jarida.
Na'am. To, gashi ka faɗi takaitaccen tarihi. Ya aka yi aka tsinci kai a aikin jarida, yanzu kana aiki a gidan rediyo na tarayya?
To, yanda aka yi aka tsinci kai a aikin jarida shine, shi daman aikin jarida abubuwa guda biyu ko zuwa uku su suke sa mutum ya yi. Na ɗaya dai a ce yana da passion to abin, yana son ya yi abin. Na biyu ya karanta wani abubuwa da suke da alaƙa da aikin jarida. Ko dai ka yi mass comm, ko ka yi history, ko ka yi English, ko ka yi Hausa, ko ka yi wasu dai wa'annan karatu a jami'a. To ya baka damar kai aiki a kafar jarida. In ka je da waɗannan karatuka, to za a saurin ɗaukar ka. To amma a wani ɓangaren kuma, ko ma me ka karanta, idan har kana da hazaƙa, kana kuma da ra'ayi, domin akwai mutane da yawa wanda suke aikin jarida sun kai matsayin editoci, kuma daga farkon karatunsu ba aikin jarida suka karanta ba.
Wato sha'awa ce.
Sha'awa ce. To daga dai karatunmu mutum a jami'a, to ya ba mu damar mun fara ɗaukar setin ɓangaren aikin jarida. Saboda haka ma da muka je yi wa ƙasa hidima, sai aka tura mu kamfanin jarida. To daga nan muka fara shiga fagen jarida. Na fara aiki a jarida Aminiya a shekara ta 2007. Daga lokacin da na yi wa ƙasa hidima kenan. To kuma ina nan ina yi wa ƙasa hidima a kamfanin a headquarters ta Abuja kenan. So ina yi wa ƙasa hidima, muna nan ana ta aiki, muna aiki a matsayin ɗan yi wa ƙasa hidima. Ina gamawa, a ran da na gama yi wa ƙasa hidima a jaridar a Daily Trust, Media Trust kenan. A ran da na gama yi wa ƙasa hidima kamar yau, to kuma jiya shi kamfanin tuni ya rubuta min takardar ɗauka aiki.
Na'am, wato kwana ɗaya da kafin ka gama aiki.
Kafin na gama.
Ka gama hidima.
To irin wannan abin ne kuma ana gamawa daga gurin da aka yi passing out, sai na zubo kayana a jaka na taho Kano. Ina zuwa Kano da magariba, sai daga ɓangaren admin na kamfanin sai aka kira ni, aka ce, "Kana ina ne?" Sai na ce, "Ai ni ina Kano, ai mun yi passing out." Sai aka ce, "To ka dawo, ga offer of appointment ɗinka." To saboda haka ina zuwa sai na ƙara koma, sai na zama ma'aikacin wannan kamfani ɓangaren Aminiya. To a nan muka yi ta aiki tsawon shekara 4. Bayan shekara 4 kuma, shi ma nan ina gida. Akwai ɗan uwana ina gida a Abuja, muna tare da shi. Na dawo gida, bayan na dawo gida, dama ina gaya masa cewa ni ina son In shiga aikin gwamnati. Ma'ana ina son na koma gwamnati ba kamfani ba, domin ina kallon kamar kamfanin jarida kamfani ne, ni kuma ina kallon gwamnati. Tunani na kenan na wancan lokacin. To daga nan sai aka dai wata magana har na samu aiki a FRCN.
A wace shekara kenan?
Shekarar 2010. Yes. To da na samu wannan aiki a FRCN, aka kuma daga FRCN din ina zaman zama na Abuja. Na fara zama dan Abuja, mutanen Abuja, sai kuma aka cillo ni aka dawo da ni Kano.
Ka dawo gida.
Na dawo gida. Saboda haka na samu aiki a FRCN, daga a jikin offer ta kuma aka tura cewa an yi posting ɗinka zuwa Kano.
Alhamdulillah.
To kaji abin da ya dawo da ni Kano, nake Practicing ɗin, nake aikin jarida a Kano.
Kake aiki. To, gashi ka yi aiki a kafar yaɗa labarai har guda biyu.
Na'am.
Da ta rubutu da ta magana, wato ta sauraro.
Ta sauraro haka.
To, sha'anin aiki na jarida fanni-fanni ne.
Na'am.
Kuma kamar yadda duk da dai baka faɗa wa masu kallo ba cewar ka karanci ko ka yi aiki a fannin da yake da wato ya shafi al'amura na yau da kullum.
Kwarai da gaske.
Zan so mu ji ko masu kallo za su so su ji irin gwagwarmaya da aka sha da faɗi tashi a irin ɓangare-ɓangare da kai aiki, tun daga wancan ɓangare na gidan jarida da kuma wannan gidan rediyo.
To bara mu fara da na Aminiya, saboda a nan ne nake lokacin kamar sabon yanka rake. Da na fara zuwa Aminiya, a babban abin da ake yi a wannan jaridar ta Aminiya shine human angle stories ake kawowa. Shi Bahaushe, Allah da ya shi, yana son labarai da za su rinka ba da mamaki. Saboda haka za content ɗin labaran ba hard news ba ne. Content ɗin labaran Aminiya labarai ne wanda wane ya wata akuya ta dangwali ta ci kosai, ta dawo ta dangwali yaji.
Ma iya cewa local news a turanci.
Local news. To saboda haka irin wannan labaran su muka tashi da su. Kuma za mu je mu yi googling, mu nemo a internet, Ƙetare, mu fassara wa mutane yanda za su ji shi.
Na ƙasashen ƙetare.
Domin ok, to muna yi haka. A wannan abin da muke yi a Aminiyar dai fassara ce, kuma ni na karanta Hausa a jami'a. Abin da ya tayar min da abin da gwagwarmayar da na fara ta farko shine akwai mutanen da suka yi aiki, suna da experience, za gansu da tijai, sun yi aiki a New Nigeria ne da sauransu. Ranar farko da aka bani abin farko na fassara shi, na yi masa fassara ta irin ta jami'a, da ya ɗauka ya rinka gyarawa, wani mutum, Malam Muhammad, ba zan taɓa manta da shi ba, da ya miƙo mahayin takarda tana nan, na ɓoye ta, sai da na ga to ni wannan abin da aka yi min na wannan gyare-gyaren kenan, ko ba abin da sani ne ma.
Wato sai kaga gaba ɗaya baka yi komai ba ma.
Gabaki ɗaya ya dawo da wancan paragraph, ya markaɗo shi haka, ya markaɗo shi haka, har muka kai ga wannan ya gyara min, har ta zo tana ina wannan gurin nima ana kawo in gyara. To wannan kawo gwagwarmaya ce wadda irin abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba
mantawa ba. Tunda a lokacin in ba dan sha'awa ba da jajircewa,
za ka ji abin ya zare maka ma a rage ha, za ka ji kawai abin a to wannan abin ya haka, za ka ji to anya ko wannan nan ma ya kamata ka zo. To kaga a nan kenan kuma muka yi ta yin abubuwa. Abin alfaharin dai shine abu ne, aiki ne mai daɗi. Mun ji daɗin aikin a Abuja yadda ya kamata, tunda muna head office. Ba wai wani abin nan mukan ɗan labarai, mu ɗan je wasu tarurruka a cikin gari, mu damu rubuta labari. To akwai abubuwa da yawa da suka faru na labarai da muka yi, misali mun je gurare, mun yi covering activities, mun kuma yi irin bincike akan wani abu da yake faruwa, mu zo mu ba da labarin, kuma labarin ya yi tasiri. Saboda ita jaridar Aminiya a lokacin jarida ce kamar wannan taku ta matashiyar nan da ake yin ta da Hausa. Kuma amma gidajen rediyo da irin su Kano, bayan na je na zo irin weekend ɗin nan, sai in ji kama a irin labarurruka irin su Taskar Labarai, su Zare da Abawa, su waye.
Wanda kuka rubuta, an ɗauka.
To irin abubuwan da mu mun riga mun yi su ne a jarida ta fito jiya, su ake sa ake karantawa.
Kar fa ka kashe wa 'yan rediyo kasuwa.
A wannan shine.
To, a sha'anin aiki, ban san ko kamar misali yadda kai maganar cewar za ku je tarurruka ko kuma ku je ku yi bincike akan wani abu. Sha'anin wannan ɗan jarida yakan shiga wani wato yanayi Na aiki, musamman idan yana bincike akan wani abu. Ba a rasa ka da waɗansu ƙalubale da ka fuskanta, ko akwai wani abu da ka taɓa yin bincike ya baka wahala, ko kuma ka yi abin da ƙyar ka sha, ko wani abu makamancin wannan?
To, akwai abin da na yi ya ban wahala ya kuma bani daɗi, saboda gap ɗin tsakanin rayuwa da mutuwa akan wannan abin kawai ɗan kaɗan ne. A Abuja akwai wata unguwa, Mabushi. Mabushi unguwa ce kamar irin da mutane masu ƙaramin ƙarfi suke taruwa. Kuma gurin ya zama kamar irin a ce bariki. Za a zo a taru da mutane daban-daban da matan banza da waye. So na je unguwar da zimmar na rubuta rahoto na musamman. Ina zuwa sai na zauna a wani wuri ina hira. A wurin da nake hira sai na ji an ce wancan wani ɗan sanda ya zo ya wuce. Sai aka ce wancan ɗan sanda ne, kuma jiya aka yi faɗa da shi a nan, har yayi ikirarin cewa zai harbe wani mai shago da bindigarsa, kuma zai harbe wani mai shago saboda sun samu Sun samu matsala akan suna neman mace ɗaya.
Saɓanin da suka samu.
Na dawo ofis na rubuta wannan labarin, kuma labarin ya kare yin headline cewa ɗan sanda ya yi yunkurin halaka wani mai shago saboda farkarsa. Aka bashi aka sa. To akwai gidajen rediyo irin na su Bijin da suke Abuja. Duk ranar Juma'a suna karanta headlines ɗin catchy story na Na jaridu na Aminiya.
Na jaridu.
Saboda haka tun safe suke karantawa, wani ɗan sanda a Abuja ya yi yunkurin kaza, sai a bada ana ta advert irin abubuwan da suke a ciki a cikin shirinsu. Kafin ka ce me, hankalin wannan ɗan sandan ya tashi. Ɗan sandan ban san ma ya gane ni ba, saboda ta ƙarƙashin ƙasa na yi bincike na tabbatar da sahihancin labari na je na buga shi. To Allah cikin ikonsa, bayan kamar wata 4 da yin wannan abin, muna ofis a zaune wata rana, sai wani abokina daga Kano ya ce gashi nan zai yi interview ta aiki a Abuja, amma zai zo a wurina zai kwana. Sai na ce masa, to ka zo, babu matsala. Ya to muka taho da ya to ya zo kusa da ofis ɗin, yana Jabi, ya sauka a tasha. Sai da muka zo a Jabi, abokin nawa ya zo, muka ɗauko mota daga ofis muka zo mu ɗauke shi. Sai abokina da ya zo shi zai tafi Wuse 2 ne, mu kuma za mu koma Life Camp, nan ce unguwarmu. So sai sauke ba a bakin titi, sai na tsallaka na tare abokin nawa, ina hango shi. To ashe waya da waya friend ɗina nake kiran ɗaya abokin nawa. Sai na tuna wayarsa, wayata, waya hannuna ta ce. Sai na tsaye da shi na ce, "Matazu, Matazu," sunansa Matazu. Sai ya tsaya, sai na tsallaka a guje, sai na je sai na bashi wayarsa.
Wayarsa.
Sai na ƙara dawowa gurin wannan abokin nawa wanda ya zo da Kano. A zuwan da na dawo kawai sai na ga 'yan sanda sun goye mu da bindiga. Muka ce, "Lafiya?" Kafin ka ce mai sun riƙe muram.
Fararen kaya?
Fararen kaya, irin 'yan SARS ɗin nan. Sai suka bi wancan suna so su cin masa. Shi kuma sai ya ɗaga da motarsa a guje, saboda in ya gudu kaga zai je ya bada labari cewa an fa ga mu can an kama mu. Aka ce, "Me na ba wancan na cikin motar?" Na ce, "Kamar me na ba shi?" Wayarsa ce. Aka ce abin diga ce. Ashe a wannan garden ɗin wasu 'yan gidaje kusa da armed robbery ake. 'Yan sandan nan an musu report sun biyo armed robbers. Saboda haka ni na tsallaka na ba da bindiga ne a tunaninsu. Na kuma dawo. Saboda haka suka kama mu, suka shigar da mu cikin 'yan fashi, wa'anda aka kama da wa'anda aka a cikin wata mota irin ta 'yan sanda, da ni da abokina aka sa mana ankwa a hannu. So da aka sa mana ankwa a hannu, ina so in ƙoƙari in kira waya, in kira dan uwana, saboda dan sanda ne shi ma, ko za a taimake mu. Suka ƙwace wayar. Kaga hankali ya karta shi kenan. To a wannan gabar da aka ƙwace wannan wayar, bayan an kwana da mu, an shiga da mu cikin layi, sai aka yi parking da motar. Sai the same ɗan sandan nan da ne labarinsa, sai ya leƙo cikin motar, sai na gan shi. Da na gan shi sai zuciyata ta gaya min, to wannan mutumin idan ya gane ni zai rama abin da na yi masa. Sai ya ce min, "A kwance wannan." Ni ya ce, "Ni da waye?" Na ce, "Ni da wannan ne." Wannan ya ƙara ce, ya ce in duba cikin motar kuma idan akwai wani wanda nake so a ciro shi, shi ma na faɗa. Na ce, "A mu biyu ne." Sai ya kalli tsaba ido na ya ce min, "Ba zan taɓa mantawa da irin cin amana da kai min a rayuwa ba." Kana jifa yayi addressing ɗina yanda yake so.
Cewa ka yi labari na mahaifiyata kasa bacci ta yi, ka yi kaza, ka tayarwa da iyaye na hankali, amma ni ba zan cutar da kai ba. Saboda haka ni duk inda na ganka sai na taimake ka, amma kai kuma ka yi ƙoƙarin raba da aiki na. Ya yi min dai tatas. Saboda haka muka to nan gwiwar mu a sanyaye, muka hau mota, muka tafi gida.
An dai sake ku.
Wannan abin ya faru ranar da a daren da shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya rasu. Kaga wannan wani ƙalubale ne wanda ni dai a rayuwa ta aikin jarida ba zan taɓa manta da shi ba.
A ba za ka manta A ba za ka manta ba.
Sannan akwai wani abu shi kuma, wani labari shi ma da na yi wanda ya tasiri amma Najeriya gabaki ɗaya, shi ma ina alfahari da shi. Abin da ya faru shine a gadar, shi ma da Abuja ne, a gadar wata gada jikin masallaci National Mosque, duk ranar Lahadi suna blocking, suna tare hanya, su tare can. 'Ya'yan masu hannu da shuni ne suke su rinka yin kwabo da mota. Wani race suke yi na motoci, za su rinka gudu, a zo a juya mota, a zo a juya mota. To wallahi sai muka je gurin kallo, nan ma sai na dawo na rubuta labari, na sa 'ya'yan ministoci, saboda da yawa an nuna su, an ce wancan dan gidan minista wane ne, wancan dan gidan wani minista wane ne. 'Ya'yan ministoci na gasar fasa tayar mota a Abuja, da hotuna kuma duk na ɗauka, dan ana ta ɗauka hoto. Aka sa labarin nan, har award na ci da shi a Daily Trust lokacin. Da aka yi labarin nan, daga nan 'yan NTA suka je suka yi, daga nan 'yan Channel Television suka je, dukkan manya-manyan abubuwa suka je suka bi labarin. Dalilin ni ne source ɗin labarin. So to irin wannan abubuwan gaskiya su ne gwagwarmai da nake iya tunowa na ɗan ji gaskiya harkar nan akwai ƙalubale da yawa.
To masu kallon mu, kuna jin dai yadda ake faɗi tashi da fama a cikin wannan aiki na jarida. Alhaji Ibrahim Yaro Dawakin Tofa muke tare da shi a wannan rana kuma a wannan lokaci, inda muke tattaunawa da shi ta cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kun sani dama tun da aka ce 'Yar Cikin Gida, abokan aiki ne waɗanda suka yi gwagwarmaya a cikin wannan aiki muke tattaunawa da su. Za mu ɗan sha ruwa mu dawo, idan muka kammala kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Daga madogara a bartin ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya Ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ka faɗi irin gwagwarmaya da aka sha a cikin wannan aiki.
Na.
Kuma na tabbatar masu kallon mu su ma
Sun ji.
wanda yake da sha'awa ta wannan aiki shi kansa yana jin ina ma shi ne a waje kaza, saboda ka san mutum yana sha'awar abu ya ji yadda ake yawa zai ringa jin ina ma shi
Zai rinka jin cewa ina ma ni ne kaza, da ma ni ne da kaza zan yi, ko kuma ya rinka hasaso ne lokacin da ɗan sandan nan yake min wannan interview.
To ka gani.
Yawa, Kuma duk wanda ya gani sai ya ji tausayi na.
A lallai dole. To sha'anin aiki irin wannan, Ba ka rasa irin nasarori da aka iya samu tun daga lokacin da aka fara aikin zuwa yanzu.
Na. Na.
Waɗanne nasarori za ka iya tunawa cewar ka samar ko ka samu ko an samu a dalilinka ko a dalilin labarin da kai a cikin aiki?
To, nasarori da zan iya cewa na samu ko kuma shi aikin jaridar zan tuna da shi sun samu suna da ɗan dama. Amma abin da zaka kalla shine lokacin da na zo Kano, Pyramid FM, ina zuwa sai aka sani a team wa'anda za su rinka yin wani shiri, Zare da Abawa. Shirin Zare da Abawa shiri ne da ake yin sa sau uku lokacin da na zo. Ana yin sa ranar Laraba, ana yin sa ranar Monday, Litinin kenan, ranar Litinin, ranar Laraba da ranar Juma'a a Pyramid.
So uku.
Su uku.
A ranakun aiki.
A ranakun aiki, saboda Madobi za a je a yi wannan, ya sunansa, a yi program.
A yaɗa ko a je a yi shirin.
Sai an je can ko kuma a yi daga abin da akwai wahala. Da na zo har na kai yanayin da za a bani, ba an daɗe ba, yanayin da za a bani shugabancin wannan program na Zare da Abawa. To sai abu na farko da na fara, sai na kalli program ɗin, sai nake so na canja masa tsari. Dan da kawai in ka ji program ɗin zaka ji yana dan ya fi baka labarin kamar tatsuniya tatsuniya. To sai muka zo muka rinka shigo da wasu abubuwa da yawa. Su wani sai an yi hasashen yanayi a ciki, su wani sai an ba da wani ɗan labari na wani abu da yake faruwa. Muka ma kirkiro, akwai abubuwan da har yanzu ya ma zama wani program a wasu gidajen rediyon, amma ni na sani na kawo shi Kano. Shaida ne kai, Ga Fili Ga Mai Doki, ni na kawo shi a cikin Zare da Abawa. Idan Mikiya, ni na kawo shi a cikin Zare da Abawa. Muna yin sa daga lokaci zuwa lokaci. In muka gano wani abu sai mu zo sai a yi shi a Zare da Abawa. Abubuwa da yawa gaskiya. Kuma na dawo da program ɗin ake yin sa kwana 5.
Maimakon kwana 3.
Saboda na mai da hankali kawai shi zan yi. Ana yin sa ranakun aiki gabaki ɗaya, ana maimaitawa shi ma saboda ya ci gaba da gogayya da sauran abun nan. So irin wannan abubuwan ina tuna su a matsayin nasarori. To saboda jajircewa da wannan abin da ake yi, daga nan Zare da Abawan na yi program ɗin aikin haji, Hajjin Makabul. A dai abin nan ɗin a nan gidan rediyon.
A nan gidan tarayya.
So muna yin Hajjin Makabul idan lokaci ya zo, muna kuma yin Zare da Abawa. Ana nan ana nan sai aka bani shugabancin sashen siyasa. Na zo wata rana yin program, amma mostly akwai presenters ɗinsu da suke yi, amma ni ne dai in charge. To daga nan sai aka ɗauke ni daga sashen siyasa, sai aka maida ni, ni ne correspondent na gidan gwamnatin jihar Kano. Ni ne wanda nake wakilin gidan rediyon Pyramid a gidan gwamnatin jihar Kano.
Gwamnati.
Na je gidan gwamnatin jihar Kano kuma na zama ni ne shugaban 'yan jarida da suke bin gwamna gabaki ɗayansu. So kaga wa'annan nasarori ne wa'anda na ɗaya Thank you very much.
Mutum in yana bacci ba zai samu.
Shi aikin jarida daman kamar jana'iza ce, idan kana nan za a yi, in baka nan ma yi za a yi. Kuma wai kaka ce wai ni da Ibrahim Yaro Dawakin Tofa da Abubakar Murtala Ibrahim mun yi digiri, da muka yi digiri an kawo mu aiki ga baki ɗaya Pyramid Radio, kuma dukan mu reporters ne, kowa yana kawo report. To yanda na dage ko yanda ka dage shi zai nuna yanda Kano za su san cewa ni ɗan jarida ne. Ina fata ka gane. Idan ka zo ka ce wai kai albashin ka zuwa zaka kawai kai aiki, ka shiga newsroom, ka yi kaza, ka gama, ka gama, to haka haka aikin zai tafi da kai.
Sai ka zo in kana zuwa kana buƙatar kai bayanin kanka. Yanzu ba wanda yake buƙatar wai in Abubakar Murtala Ibrahim ne Matashiya, Ibrahim Yaro Dawakin Tofa ne, wataƙila sai ka ji an ce ai na taɓa jin sunan. Rashin adalcin da za a yi maka na ƙarshe kenan, ko ba haka ba? A ce ai na taɓa jin sunanka. To haka aikin jarida yake. Kuma ka zama kana tsarewa gidan rediyon ku mutunci. Duk mun yi wannan. Kuma a aikin nan nasarorin da aka samu, kamar yadda kake faɗa, mun je gurare da yawa ta dalilin an yi aiki a Government House, an yi wa mu'amala da ta kai tsaye da manya-manyan mutane. Yawwa, an yi wa mataimakin shugaban ƙasa ga ka gashi kun yi interview, gwamnoni masu ci, sanatoci da irin wannan. So duk zaka ga cewa shi aikin ya baka dama ka yi mu'amala da mutanen da in ba dan aikin ba.
In ba dan aikin Ba lallai ka iya ganin su.
Magana ta gaskiya, Sai dai ka gansu a network ko kuma a wani abu, amma kun je kun ci abinci tare da kun yi kaza, abubuwa da yawa wanda kuma sai dai mu yi Allah godiya.
To alhamdulillah. A yanayin da ake gudanar da aiki a yanzu, musamman za ka ga akwai hanyoyi na sadarwa, musamman kafafen sada zumunta, da kuma irin yanayin gudanar da aikin.
Na'am.
Za ka ga akwai ma'aikatan waɗanda suke an yi yawa a cikin aikin, kuma akan iya samun waɗansu 'yan matsaloli daga cikin wasu daga cikin ma'aikatan da ake tunanin ba ƙwararru ba ne ba.
Na'am.
Waɗanne matsaloli za ka iya fahimta cewar aikin na samu, wanda kuma idan ba a kai ga magance su ba, wato za a iya samun wata koma baya a sha'anin aikin?
To matsala ita ce.
Na'am.
Na ɗaya, mun 'yan jarida sun laƙana wa kansu cewa idan yanzu aka ce ga wasu mutane can an kama su a Goron Dutse, ka gane? Ko kuma ga wani gida can a Goron Dutse yana ta nutsewa a hankali a hankali, kawai ƙasa yake yi. Kawai can ana gani gashi nan setting window yana tafiya, setting kaza upstairs ne kuma. Kaga ai ya kamata mutum ya tafi, ɗan reporter ya je wancan labarin. Ka gane?
Ƙafa da ƙafa.
Yawwa. To amma sai a ce to kuma a can office ɗin mai air condition akwai wane zai yi press conference. Can in ka je kyauta ce, labari za ka ba wanda zai baka ko anininsa. Gurin mai press conference ɗin can ko in ka je, wataƙila idan kun gama akwai wani abu da zai gilma. To ina tabbatar maka wancan labarin da zai zo ya yi tasiri a cikin al'umma, ko ma ba ma wancan nace ba, ko wani labari ne da ya shafi lafiya, ko za a yi wani abu wanda idan an yi rayuwa za ta inganta ko mai.
Ko rayuwa.
To mutane yan jarida ba sa da interest ɗinsu yana raguwa akan wancan labarin, ba kan sabanin wanda za a je a samu wani abu.
Wato ana dai sauka daga doron tsarin aikin da ya taso tun daga tushe.
Ita ce sauka ake alashi, ba za a je a yi ba ana ko ma aikin ne a ce guri A da guri ba da guri C za a yi aiki, to ɗan jarida mafi yawanci sai ya duba ya ga wanne ne ya fi maiƙo, sai ya tafi can.
To me ya jawo wannan kwaɗayi? A dunkule za mu iya cewa kwaɗayi ne.
Abin da ya jawo, in kwaɗayi aka sa masa suna, to shine saboda mafi yawancin su kuma wasu gidajen jaridar, ka gane, ba sa bawa 'yan jaridar su kuɗin da ya kamata. Akwai gidajen jaridar ma da su in suka baka ID card wai sun fita haƙƙinka kenan, ka gane?
Hakan wace irin matsala zai iya haifarwa?
Abin da zai haifar shine to labarin da zai fita kuma za a iya samun matsala wajen fitar labarin. Saboda magana ta gaskiya, na zo da ai mun yi no thank you lokacin muna da Daily Trust. A'a, ba ma so, mun gode, amma ba zan ba wai abin nan ba, kamfanin suna ba da, suna kwatantawa wajen biyan ma'aikatansu. To idan aka baka kyauta, ka karɓa a matsayinka na ɗan jarida, ka kuma yi aiki yadda ya kamata. Idan akwai kyautar da kana karɓar ta kawai kasan za ta influence ɗin decision making ɗinka, dole in ka karɓa sai editorial judgment ɗinka wallahi sai ta tamfarin da shi. Mutum kawai ka je an ce za ka yi balancing, yan gari kaza ba su da ruwa, gari kaza hanyar su ta lallace, ka je ka yo labari, ka ce wai dole sai ka ga ciyaman. Ka zo, ciyaman ya ce eh, ai muna nan, yan kwangila za su zo site, an yi kaza already, wannan magana da ku zo ma nan da sati 2 za a fara aiki. In ka ga dama in ka zo ma sai ka ma ɗauko ta fara cewa ciyaman ɗin ya ce nan da sati 2 za a fara aiki. Idan ka tashi tafiya, in ya baka wani dunkuli ko wani kwamishina ko wani abu, to sai ka ce maimakon ka ɗauki labarin yanda yake, sai
ka karkata ga inda ka samu
inda aka ɗan samu walati. To ka ji gaskiya wannan Abu ne da yake da matsala ce mai zaman kanta, kuma kullum haifa take. Sannan kuma industry din na journalism din da ake aikin jarida yanzu abu ɗaya yake, babu wanda ya kai yanzu wannan industry namu burin ƙasa. Ka gane abin da nake nufi ai?
Na'am.
Kawai kana tafiya da idan kana tafiya kawai an san wane, kawai mutum ɗaya, biyu, uku su ne yan jarida. Amma yanzu kawai ba za ka iya ƙirga ba.
Ba za su irga ba.
Ba za su ƙirga ba.
Saboda me?
Saboda akwai matakai daban-daban daban da ake koyan aikin, kuma aikin abin nan ne kamar talent. Akwai talent a aikin, cewa wata hikima da fikira da Ubangiji ya baka da zaka iya saka. Za ka ga wani gaskiya an yi karatun, ya je duk abin da ya kamata ya yi, amma la ba zai iya baka abin da kake buƙata ba kan wanda kuma gashi na, especially radio. To abin da yake faruwa, sannan kuma da wannan social media din, ita ma tana masifar taimakawa wajen me, wajen duk abin da aka yanzu. Shi yasa za ka ga ai abin yana moving. Masu rediyo sun dole ka tafi online, masu jarida dole ka tafi online. In ba haka ba, idan ka ce sai ka jira ka buga labarin ka gobe wani ya karanta, wala kwante ne tun da rana an ji. Misali, an yi suspending Magu, minti 3 da yin wannan abin labarin ya je duk inda yake buƙata. Amma detail ne sai ka bari sai gobe wataƙila karanta a newspaper. Kai, wata newspaper din ma ba za ta bari sai gobe ba, a lokacin za ta yi. To kaga social media kenan. Amma akwai kuma inda ake samun matsala, mutane ba sa jira, saboda ta kai ta kawo hatsari za a yi ana cin wuta, kaga mutum ba ma ƙoƙarin taimakawa wannan yake ba, ƙoƙari yake ɗauki hoto, sai ya ce mata da miji sun mutu sun bar jaririn yaro a Facebook page ɗinsa. An sha yi.
Wannan kamar irin wani tsari ne ko kuma wani yanayi ne da kowa za a iya cewa ya ɗauki aikin jarida, kusan kowa ma yana shigarsa.
Thank you.
Ba ƙofa.
Ita ce, ba ƙofa, a buɗe ki, kowa kawai shiga yake, da ka tashi kawai zaka zama ɗan jarida. Kawai shine abin da ya fi ma sauƙi, saboda ai likita yana allura a mutu, balanta ka ce kawai kowa bara in je fara yin allura, ko kuma ka je kotu ka ce kai lauya ne. Akwai mutumin da ya iya tsara zance, idan ya zauna ya fi wani lauyan iya tsara zance. Ka gane abin da ke nufi ai?
Na fahimta.
Amma ba zai iya zuwa kotu gaban alkali ya ce zai kare wani ba. Ka gane? Akwai mutumin da yana zaune a nan gun, in ka ce masa wallahi haƙuri na ne ke ciwo, zai ce ka sai magani kaza, ka sai magani kaza, in ka sa maganin ka zai kare. Wataƙila in ka je gurin likita sai ya ce ka yi scanning, a je a ɗauki x-ray na haƙorin, a yi me, a yi me, amma kuma duka za ku samu sauƙi. To wancan su suna da shakka, wa'ancan mutanen duk sanai sai su rinka ɓoye ta. Amma shi ɗan jarida shine gurin yake a buɗe. Za ka ga ma fa ko taro aka je wani lokacin mutum ba aikin komai yake ba sai ya faɗa cikin yan jarida. Ka gane? Saboda ba za a yi saurin ganewa ba. In kana zuwa da kana a manyan manyan taruka, za ka an ce wai Sunset Magazine, baka santa ba ma, Diril Diral, wani abu, wani abubuwa za ka ji wasu sunaye ba wai normal.
Na taɓa zuwa taro, wani ya ce daga Matashi yake.
Sun To za ka gani sai ka ji ya ce daga Matashiya, saboda ya ga jaridar ka tana tashi tana kaza. An ka je ana abu ce Matashiya, sai ka ji ya ce daga Matashiya yake. To irin wannan abubuwan su ne suke abin nan. To abubuwa da nake ganin ya kamata mu bi shine issue na social media ɗin nan, dole sai an regulating ɗinsa, domin ni akwai mutanen da na sani.
A hukumance kenan.
A hukumance. Akwai mutanen da na sani, zaka ga sun yi posting abu a social media saboda sauri kai breaking news. Kai ba media outfit ba, kai ba komai ba, amma so a kake ka ci a ce wai wannan abin kai ka fara faɗa. Akwai mutumin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi wa wancan kanwar na rasuwa. Bayan an jima kuma ya ce da Allah a gafarce shi, a shi dogon suma tai. Saurin me kai? Saurin me kake so ka cimma? Ka gane?
Wannan yana ɗaya daga cikin dai wato rashin samun horo na musamman a aikin.
Ita ce. Kawai kana da interest, eh, za ka yi wannan aikin, eh, ba ma ka je makaranta ba ne kuma, to je ka koya, je ka tabbatar cewa wane ne ya koya maka ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da ake. Akwai wanda danga wurta zai iya kallon Turanci ya rinka fassara shi da Hausa. Akwai wanda ka sani kai idan ta rikice ta rikice za a yi program, kawai headline din za a ɗauka, a ɗauki wani, a ɗauki wani, a ɗauki wani. In kai glancing ka kalli abin da wance ta ce kaza, kawai sai ka kawo abin ka rinka haɗawa, ka rinka haɗawa, ka fitar da abin. To amma wannan dole sai ka tsaya ka zage ka koya ka yi abin nan. To the problem is mutane suna so su yi breaking news, especially da yanzu wayoyi da dama da dama, waya yanzu da an tsawwala abin, a tsawwala waya ne ma kawai. A ce kawai waya da za ta iya aikin jarida sai ta kai 300,000. So amma yanzu akwai Facebook, na gani an saka jiya, wai masu yin free mode Shi ashe ka'idarsa, wallahi ban sani ba, wai ba za ka iya ganin hoton da ka sa ba. Amma ko wanda kawai wata ta sa babanta inna da ta sa, ko ta sa hoto, wai ta saka hoto kamar an yi accident ko kuma dai wani abu bacin rai ne. Sai wani abokinta sai ya ce wai "Nice, very nice", saboda shi yana free mood ne, ba zai iya ganin hoton da ta sa ba. Ita kuma tana da babbar waya, ta sa hoton dan uwanta ko ba a wani abu ne da irin hoton kamata ya ce subhanallahi ko Allah ya kyauta. To kaga sauri a Abakar, saurin kai breaking news yana bada problem. To amma idan ka je makaranta an koya maka, ka san an gaya maka abin da za ka yi, akwai abin da ake wucewa bayan ka kawo labari, akwai abin da za a yi, akwai ma'aikatar da idan ka je gama labarin, sai an gama sai a kawo maka receipt, saboda kawai an san commercial news. To kuma akwai mutane da yawa, su kuma kawai su suke su a ce su suka fara faɗa. Ka kama ku jaridar kunna da sauran wasu jaridai, in dai ka tura min labari ko na ga labari, kawai na san wannan labarin ba zan ji ba, na so in quoting. Amma ka san a kwanakin baya akwai labaran da kai breaking din su ma a Kano ana yi, ana fara za ka ga labarin ya tabbata. To amma mutane saurin ka faɗi labari, sai ka zo kawai ka ji kayi kuma ka zo ka amai ka lashe. Of course manya-manyan gidajen rediyo ma ko jarida sukan iya yin amai su lashe. Ka gane?
Na'am.
To amma dai wannan social media din za a dawo fa gabaki ɗaya navigating za a yi daga mainstream journalism na wannan abin da ake yi rediyo, a ce sai an zo an karanta kaza, an karanta kaza, wala sai an dawo wannan harkar online din. Amma harkar su Instagram ne, Facebook, wane ne, harkar social media ɗin nan, ita kuma yaro yana zaune a unguwarsa a bulbul cikin tsakiyar birnin Kano, ko bakin titi bai fito ba, sai ya baka labari ya ce an yi bom a guri kaza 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 da kaza da kaza, ya cilla. Before you know it, wani kuma sai ya quoting.
Mutane kuma wani kila kawai sai ya tura.
Amma ka san da za a ce an ga wata, sai ka ji ya ce ba a faɗa a rediyo ba. Haka ake yi da in azumi ya zo, a ce an ga wata, sai a ce ai ba a faɗa a rediyo ba.
Ai ba mu ji a rediyo.
To amma yanzu zaka ga cewa yanzu dai ga hakimi kaza nan da tawagarsa sun shiga gidan sarki, duk fa 'yan social media sun riga sun faɗa. So abubuwan shi yasa abin yake ƙara sauƙi.
To a yanzu akwai mutane da dama, akwai yara waɗanda suke da sha'awa ta aikin, akwai ɗalibai waɗanda suke karantar fannin, akwai kuma waɗanda su ba su karanci fannin ba amma Suna da sha'awar aikin.
amma suna da sha'awa.
Wace shawara za a ba su wajen ganin sun inganta aikinsu da kuma rayuwarsu a cikin aikin?
To dagewa ce abin kenan, saboda idan ka auna da wa'anda duk kake gani kake ji a gidan rediyo, sai an zo sai ka ji an ce ai wa'annan wai freelancers ne ma, ba ma ma'aikatan ma'aikatan gidan rediyon ne.
Ba ma cikakkun ma'aikata ba.
Kai, ni lokacin da na samu admission a jami'a, wanda ya sa ni a cikin mota muka tafi da shi, wallahi na ɗauka cikakken ɗan jarida ne. Akwai wanda muka tafi da ni da shi a cikin mota, yana bani labarin yadda ake jarida. Ni fa na tafi rana ta farko a university zan karɓi admission letter, billahi azim, sai daga baya na gano, na ce ah, ashe fa kawai shi ba ma harka yake ba, kawai yana aiki ne a ɓangaren information na local government. Amma yanda yake gaya min, to wancan mutane suna da mai da hankali kuma ba su da yawa. Kuma shi talent baya buya. Idan ka je kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, wallahi tallahi in ka iya sai an sani. Abubuwa ukun nan ba sa buya: da ilimi, da jahilci, da arziki. Hudu, sorry, da talauci. Ka gane? Idan ka iya abu, wallahi ka iya shi. Bature yake cewa "You can't give what you don't have." Ka gane? Muna jarabawa, muna masters a BUK, muna jarabawa, sai wani yana ya tsaya ya yi jugum. To ba za ka rubuta ba ai, saboda babu shi a kwakwalwarka.
Baka shi, baka da shi.
To kaga ilimi ba zai buya ba. Kana fara ko a majalisa ce, ka je wani gari yanzu, ka je gari ka zauna, to ana fara hira da kai, idan sakare ya zo za ka gane shi wallahi.
To alhamdulillah.
Baka taɓa zuwa garin ba. To haka haka rayuwar duniya take.
To saboda lokaci, a daidai wannan lokaci masu kallon mu, a za mu ban kwana da shi bakon namu a cikin wannan shiri, ba dan babu abin faɗa ba. Ban bako, sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba. Kuma akwai sako to.
Eh, to kafin na sallama, idan yaro yana makaranta ta journalism ko wani training na journalism, su masu media house da suke a Kano, tunda nan Kano muke, ko ina ma, su rinka buɗa musu. Idan ka ga yaro na da capacity, ku rinka buɗa musu. In yara suka zo, ku ce ku yara uku za ku ɗauka ko yara biyar za ku ɗauka, kuma masu matashiyan nan, duk wanda ya zo ku buɗe shi, ku buɗa masa ya zo. Kai ka san yadda muka rinka aiki, ga ni lafiya ta kalau, sai yin zare da abawa.
Sai a ce wane zo ka yi. To amma wani wai shi bakin ciki yake, wai a ji wane wai yayi program a gidan rediyo. Look at it. Wanda idan ka mutu a cikin wannan program ɗin da kake, za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi wa wani rasuwa, mai gabatar da wannan shirin. Sannan kuma sai a ɗora, sai a ce a yau kuma unguwar Sheka wata kaza ta kaza kaza. Ba zai hana program ba, domin wannan matashiyar kan ido da aka yi ta. Muna kallo za a yi matashiya, gashi nan, gashi nan har ta tashi.
Za ta tashi ne.
Saboda haka sallama zai da masu sauraro. To masu sauraro, gaskiya na Masu kallo, sorry, masu kallo da sauraro, na gode ƙwarai da wannan gayyata da aka yi min.
Masu kallo.
Akwai maganganu da dama, kuma wannan jaridar tunda tamu ce, za mu ƙara dawowa mu ɗauki magana guda ɗaya ita kanta mu yi ta.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah. A masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe, ba dan babu abin faɗa ba. Alhaji Ibrahim Yaro Dawakin Tofa, ma'aikaci a gidan rediyon tarayya Pyramid FM da ke nan Kano, wato gidan rediyo ne na tarayya a Najeriya kenan. A shi muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. A madadin waɗanda suka dafa wa shirin, Jamil Yaka, sai Fatima Abdulhadi Hotoro, Rufai da Idris Gawuna, Ummi Haidar, da wanda ya sada mu da ku Ahmad Hassan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.